To jama'a, an saki mahaifiyar Rarara, muna taya ka murna.
Magana haramun zanga-zanga, bura ubar haramun.
Da ɗumi-ɗumi, 'yan bindiga sun sako uwar Rarara. 'Yan TikTok sun ɗuɗɗura ashar ga masu cewa kar a yi zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan bindiga fa sun sako uwar Rarara, domin kuwa an shiga shewa da murna a TikTok. Lalle manya-manyan 'yan TikTok irin su Murja Ibrahim Kunya da sauransu sun nuna farin ciki gami da nuna jin daɗi saboda an sako uwar Rarara daga hannun 'yan bindiga. Tabbas ta tabbata uwar Rarara ta dawo gurin ɗanta Rarara. Bacin wani faifan bidiyo da Rarara ya wallafa a shafinsa na TikTok a safiyar yau, inda aka gan shi da uwar tashi ya rungume ta akan gado. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan yadda abubuwan suka wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To jama'a, an saki mahaifiyar Rarara, muna taya ka murna. Sauran waɗanda suke a kukkulle su ma iyayensu, Allah ka fitar da su daga cikin wannan halin, amin dan nabiyin ramati. Muna taya ka murna. Ai dama a rayuwa idan aka ki cimma mutum, to billahi lazi iyayensa yake bi a buga a buga, a jefa, a daka a daka, a gan shi daram. Karya ta ga ɗakin kilishi. Sirri shine ka bi iyayenka. Dirrin tsidu ya cikin rayuwa ka bi iyayenka. Ka kuma ta ba Fir'auna shi caye ma shine Allah, amma darajar mahaifiyarsa Ubangiji ya ɗaga mishi kafa ya ci karansa babu babbaka. Ni yanzu garguji ne shiru a cikin garin nan, ba na dan wani update ko wani kaza. Saurayi na ne ya dawo daga ƙasar waje, ya dawo Najeriya, kuma in yana Najeriya babu damar a yauka ko a yi cin kai saboda baya bari na. Yanzu yana nan ya riga ya dawo, amma in Allah ya nan da kwana 3 dot ko kwana 4 zai tafi. Yana tafiya za a ci gaba da cin saboda Allah yanzu wallahi yana nan da bari na because kuma ina yadda because I love him. Rara, congratulations.
Dama an ce komai yayi farko zai yi ƙarshe. An saki mahaifiyar Rara. To, Rara, a yanzu ne za ka san cewa yaya mutane suke ji a lokacin da aka kama musu 'yan uwa, kai kuma ka fito kana cewa an samu tsaro. A yanzu za ka san zafin da suke ji. Mun ji daɗin sakin mahaifiyarka da aka yi. Mun taya ka murna, Allah ya daɗa tsare gaba. Allah ka sa yanda aka sako mahaifiyarka a sako mana 'yan uwanmu da suke cikin daji, 'yan mata da samari da tsofaffi, wata da watanni ba ma a maganan fitowarsu saboda ba su da gata. Yanzu za ka fahimci irin raɗaɗin da 'yan uwa ke ji idan aka kama musu 'yan uwa babu labari. Ƙwara kai kana da abun nan madafa, amma wa'inda ba su da madafa, sannan kai kuma ka fito kana cewa an samu tsaro, ba ka ma tunanin cewa ka jawo hankalin gwamnati ta tallafa ta ƙara matsawa a harkan tsaron nan. A'a, kana ƙara kwantar mata da hankali ne ta fita a shan'anin tsaron nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. 'Yan uwanmu da suke daji, 'yan mata na makaranta focus, 'yan Zamfara, Allah ka fito mana da su. 'Yan uwanmu da suke daji, tsofaffi da yara, Allah Ubangiji ka fito da su lafiya. Saboda maganar tsaro, gaskiyar magana, in dai zaka faɗi gaskiya, babu ita a Najeriya. Za mu gani yanzu kuma za ka ƙara fitowa ka ce an samu tsaro a Najeriya ko kuma za ka yi shiru.
Sai da ta yi sati 2 da wasu 'yan kwanaki sannan Allah ya nufe ta ta dawo gida. Waɗansu suna ta cewa duk kuɗin Alhaji Dauda Kahutu Rarara da yake bayarwa yake raba, amma ya kasa yin belin mahaifiyarsa. Bari ku ji mu faɗa muku wani abu da ba ku sani ba a game da wannan baiwa Allah, mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, da Allah ya sa ta dawo gida yau cikin aminci, cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Sanda ta shiga cikin sauran al'umma waɗanda aka kama, waɗanda suke hannu, an yi, an yi, an yi, tun ana kwana 2 ta fito, ta nuna ita fa gaskiya ba za ta iya fita ba tare da sauran al'umma musulmi waɗanda ta shiga cikinsu ba. Idan ma kashe su za su dai a kashe su tare, saboda tsabar tausayinta. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya bawa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da ƙarfin addu'a, sa'a da dama, ya kuɓutar da mutum kusan sama da 250 A bisa wannan abu. Saura kuma mu ji wani ɗan iskan ya ƙara cewa Rarara baya son zaman lafiya, baya son Najeriya. Saboda mutane wasu lissafin su kalilan ne. Allah Ubangiji dai ya samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine 'yan TikTok sun ɗuɗɗura ashar ga masu cewa kar a yi zanga-zanga. Jigajigan TikTok dai sun yi wannan zage-zage ne a daren jiya, inda wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin suka juya musu baya kan cewa zanga-zanga haramun ne. Lalle wannan magana ta zanga-zanga haramun ce ta fusata 'yan TikTok, musamman ma manya-manyan da suke shirye-shiryen fita zanga-zanga domin wakiltar arewacin Najeriya. Wannan furci na zanga-zanga haramun ne ya jawo rikicin cikin gida tsakanin 'yan TikTok ɗin wanda suke da ƙudurin aniyar fita zanga-zanga, domin kuwa sun kira hakan da cin dunduniya. Lalle wannan rikici na zanga-zanga shine ya zama zakaran gwajin dafi a wannan wata. Tunda aka shiga wannan wata ake ta fafutukar yadda za a yi a fita zanga-zangan nan. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Magana haramun, zanga-zanga bura ubar haramun. Ba ku taɓa haramta abubuwan da ya kamata ku haramta ba, sai sanda al'umma suka ji ƙangi na bala'i da masifa, suna son su fito su yi magana wanda duniya za ta saurare su, wanda abun kunya ne ga ɗan siyasa a ƙasar shi ana mashi zanga-zanga, sannan ku ce haramun. Kun haramta cin takashi, kun haramta cin gindi, kun haramta maɗigo da aka kawo maku shi aka ce maku halal ne, ba ku hau mambari ba kun yi ihu, sai wannan yanzu saboda an ba ku cin hanci da rashawa. Kun san da Zamfara ana kashe mutane, kun san da Katsina, Sokoto, Neja, Kebbi, daula ce ta Usmaniya, a kaso 100 kaso 99 na yankin wuraren mutanen dukkaninsu musulmai ne. Ga fasadin da ke faruwa a wurin, ana kama mata, ana keta musu haddi yau kusan shekara 10. Ba ku taɓa buɗe baki saboda kuna miyagun malamai ku yi magana ba sai yanzu. Yanzu ne kuke da lokaci na yin magana ku ce haramun ne, ku danganta kanku da annabawa. Duk annabawan da Allah ya saukar kaf sun zo sun yi bayani ne akan ba su yadda da zalunci ba, sun zo sun jaddada kalmar addinin musulunci da adalci da kuma hana zalunci, abin da suka zo da shi kenan. Haka kuma Ƙulama'ur Rashidin ɗin nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, duk sun yi yaƙi da zalunci ne. Ƙarshen ƙarshe waɗannan guda huɗun nan daga kan Abu Hanifa zuwa Imamu Malik, waɗannan mutanen guda huɗun nan su ma duk sun yi yaƙi da zalunci ne. A kai ƙarshe kankad nan baya, waɗanda a nan Najeriya a ikirarin sunna kuke magana cewan babu kamar su, aka yi magana Malam Abubakar Gumi, Sheikh Jafar Mahamudu Adam, Albani Zaria, duk sun yi yaƙi da zalunci ne. Hasili waɗannan mutanen da Albani da Jafar sun yi yaƙi da zalunci da cin amana da ake ma al'umma shine sanadiyar rayuwarsu. Amma ku zo ku gaya ma mutane wai haramun, ƙarya kuke yi. Hasili wannan yaron shi Habu Salma ba ɗan siyasa ba ne, kai dai kawai ɗan gwagwarmaya ne ta harigido kuma ɗan izala kake, mu kuma ‘yan ɗariƙa ne. Ba wani malamin Da zai zo ya hau mambari da wandonsa kamar ɗan kanhwai, gemunsa irin na ɗan akuya ko irin gemun tsohon ɗan bunsuru, ya gaya mana cewa wai ƙwatar 'yanci haramun ne, bayan kuma constitution ɗin ƙasa ya ce halal ne.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa 'yan bindiga sun sako uwar Rarara a halin yanzu, inda aka ga wani faifan bidiyo. Rarara ya rungume uwarsa akan gado inda yake ta shafa ta domin yayi kewarta ba kaɗan ba. Kana kuma kun ji cewa 'yan TikTok sun ɗuɗɗurawa waɗanda suke cewa haramun ne fita zanga-zanga ashar, domin kuwa hakan bai dace ba, sun kira hakan da cin dunduniya. Lalle rikici ya ɓarke tsakanin 'yan TikTok a halin yanzu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.